Rashin aniyar kowa ta bi shi mu ta mu kuma ba mu bin kai mai kai tai don ubanka. Aha. Taho dodo da ma'ana. A akwai kiɗa na yaƙi. A akwai kiɗa na yaƙi. Aha.
A masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Sanata Tawa. Sanata Tawa dai wanda kuka saba jin mu da ita a ko ina. To kwana biyu dai sun da Sanata Tawa gashi take sha a musamman a garin Abuja na jihar Nasarawa. To amma a jihar Kano a kowane lokaci a yanzu ma dai wuya take sha. To yanzu kuna jin mu da Sanata Tawa. Sanata Tawa, sannan ki da wannan tattaunawa da muke da ke.
To, Musbahu YouTube, salamu alaikum masoyana na duk duniya, ne muku fatan alkhairi. Ni ce dai taku Sanata Tawa da kuka sani, gani ga Musbahu. Musbahu, yau da wace rudu ka zo mun kuma?
Ni ne ma na zo miki da rudin, zaki ga dai ke da kika zo da rudin, zamu ga da rudin da kika zo da shi. Yanzu abu na Yanzu akwai abu na farko, akwai Ibrahim Injiniya wanda ya same da daga nan garin Abuja, jihar Nasarawa, ya turo da kuɗi ₦2,000, ya ce a baki.
To, bismillah.
Da farko me zaki fara cewa Ibrahim Injiniya tukunna da wannan kyauta da ya miki?
To, Ibrahim Injiniya, ne ma fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara buɗe akan wanda aka bamu. Allah ya kai linzani, Allah ya kai gidan aljanna, mun na gode.
Daidai da Maɗa ne shi ma dan uwanki ne ba gurmaɗe.
Allah ƙara zumunci. To.
To, sanata, a gurguje yanzu misali kafin mu ɗan tattauna, me za ki ce da irin wahala da kuke sha yanzu 'yan gurmaɗa kenan a ɓangaren musamman a nan Nasarawa?
To masoyana, masoyana na duk duniya, ku kun fi kowa sanin cewa Sanata Tawa bana ba tension, bana ba tashin hankali a gurin Sanata Tawa. Saboda ni Allah ya riga ya amsa kukan da na yi a gare shi, ya sharan hawaye na. Wala Abuja, wala Kano, wala Katsina, duk inda ake damba a duniya dai na yanzu. Wallahi, wallahi na san Allah na tare da mu, tunda duk wani nasara in za ka fata, a hannun gura ma ɗaya yake faɗa. Ko iya nan ma ni masoyana su ne shaida, sun isa ma su yi shaidan da alƙalancin maganan nan. Saboda haka ni kullum yanzu cikin farin ciki nake, kuma kullum cikin godewa Allah nake nasarar da yake bani. Kowanne gari in dai da gura ma da ake dan bato nasara ta mu ce alfarman manzon Allah.
Komai ba, misali a nan dai jihar Nasarawa, in baki manta ba, a wannan satin da ya gabata kin ga an taka wasa da yaron ki, wato autan na Aisha, da shi da Bagon Autan Mamman, amma da
Annoban arewatawa kenan da kudawa. Ci gaba.
Eh, naji autan na Aisha aka buga damba da shi, autan na Aisha da dan gurma dan ku aka buga damba da shi da wato Bagon Autan Mamman, wanda da yawa mutane suna cewa ana cewa autan na Aisha har aman jini yayi a wannan damban da wahalar da ya ci. To amma na ji kina ta kuma babatu da bararu, me zaki ce to da wannan?
Ai duk da hankalin ya kalli wannan damban ya san Allah ne da ke kawo wannan ba autan Mamman. Cewa Allah bai ɗauka kiran zai faɗi ba ne, amma duk wanda ya kalla ko makawo ne ya san na Aisha shi ya ƙoƙari a wannan damban. Ba dai a ce min wai a ce an fi na Aisha ƙoƙari ba, a ba wannan magana.
To misali a damban mutane da yawa suna cewa wani ana ta koro wani yana fita a cikin damban. Ke a kallon da kika yi, ya kika ga damban?
Ai ni da na kalli wasan ma cewa ne Allah sarki. Auta na Aisha yi ko filin taron idi za mu fita da shi, ya kai jarumin da zan yi alfahari da shi. Kowanne duniyar dambe yanzu, a dai yanzu a wannan lokacin, ai lokaci ba ƙarya ba ne, kuma duk mai son ya gan faɗowan auta na Aisha to su jira kaddaran Allah ya zo kansa. Amma duk wani shiri yanzu da za ka yi, Allah ya riga ya ara auta na Aisha lokaci, kuma sabida haka ni santa na yi cika baki kuma na yi fariya, tunda Allah ne ya ce min idan ya yi min in nuna mai iya farin ciki na, autan na Aisha sai na Allah. Ko aka kawo maraba yanzu in dai akan na Aisha ne, alfarman manzon Allah sai ya dafa, ba dai na Aisha ya dafa ba insha Allah.
To yanzu ke ba da kin ga wasan ba?
Na ga wasa.
To na ce me kika gani a wasan baki gaya mana ba?
Abin da na gani a wasa, ni dan wasa na auta na Aisha ya yi ƙoƙari, ya zama namiji, ya zama jarumi, ko ina ne zan daga takobin sance yi wasa yadda yake so.
To Sanata Tawa, mu ture ne da wannan dai tunda dai kowa ya riga ya gani a faɗin duniya. Akwai wasa da aka yi na kusan in ce ƙarshe wanda aka ce an yi wani wasa a Kano, duk da bana Kano. Aka ce an buga shi a filin stadium ne da gurin da Jamus ɗinku, wanda aka ce an ɗan cinye gurma ɗinku, ƙarshe ma dai abin ya zo mu ya so ya zama har da kokawa kokawa a cikin filin da kuma faɗa. Ya
Da wa kenan? Da wa kenan ya zama koko a fili?
A filin damban misali aka ce ku gurma da an so a jazare da ku. Ya wannan mutum yake?
Ai duk wanda ya kalli wasan Kano ya san da yaddan Allah na ƙara gaya ma masu bawo. Mu fa wannan shekarar da yaddan Allah har mu ga mutum wannan Disamba, wallahi gura ma da mu ne da nasarar wasa. Ai ba rabo da gwani ba, samun irin mu shine aiki. Ai duk duniyar jamba ko ba are ko ba kuɗi, ni sanata na maka wannan kurin, wallahi ba dan wasa irin yan wasa na. Saboda wasan da aka yi a Kano, ka gani ka ƙara kalla, amma kai musu bawo tunda kai ba gaban ka aka yi ba, ni an yi a gabana, iya rabona kuma Allah ya riga ya bani a Kano, sai wanne kuma.
Yanzu me fatan ki da masoya?
Fatana da masoyana za su gan kwana biyu bana awon midiya, rashin Musubawu kusa da ni, rashin Aliyu ɗan jarida, rashin 'yan YouTube ɗina. Amma kar ku damun, Allah yadda komai zai zamanto an sasanta an zauna lafiya. Masoyana, ku ci gaba da bin Musubawu YouTube, ko ta midiya ko ta ina ne, da yaddan Allah za ku ji Sanata Tawa. Ni ina nan tare da ku gura da ni na gaya muku jini na anta na gura maɗa ne, kuma Sanata Tawa ba canjin sheka, tunda na ji ana wai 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 wasu za su siye ni kudu ko arewa, ni kuma na ce sanata na fa ƙarfin tsiya, ra'ayina gura maɗa. Masu anta na gura maɗa arewa ta walla kudu da suke cewa za a siye sanata, to ƙarya ne. Masoya na, sanata na tare da ku in dai gura maɗa ne, komai na wani gura maɗa ne. Jita-jitan da kuke ji a gari ake cewa ai za a siye ni ne yasa aka daina ji na YouTube, to zancen ba haka bane masoya na. Ku kwanta ku, Sanata Tawa tana tare da ku gura maɗa. Linkin ba linkin, gaisuwa ga baba Profesa Kawoji, gaisuwa da shugaban Alhaji Shakari. Duk masoyin da a gura maɗa yake, ni sanata ina tare da shi. Saboda haka masoya, in ne muku fatan alheri.
Sanata.
Cewa ba gani ga masu za ku gani a karara zan fito in yi jawabi. Na gode, alabar zumunci.
Kina ji na?
Ina jin.
Mutane da yawa suna cewa wai idan ka ga kare yana sansana takalmi ɗauka zai yi. So da yawa za a ji idan kin tashi kina jawabi, farko ma kafin ki fara faɗa gurma da sai kin fara gode wa Jamawa da Kudawa, wanda ana ta tunanin dama nan ake harin ɗin kike so za ki koma. Amma Dinga kewa.
Kana ji? Kana ji na?
Eh, ina jin ki.
Ai Bahaushe ne faɗa, kuma Allah ma ya faɗa, ya ce wanda aka yi wa alkhairi bai gode ba to butulu ne. Na ɗaya abin da nake so ka gane, dole in gode wa arewa, a arewan ma ni ba kowa nake godewa ba, wanda ba fatukan ma kowa ba ne. Tunda shi ya san mutunci na, san daraja na, kuma arzikin ubana Profesa har gobe ina ci a gurin katukan Mabaluwa. Ka gan kuwa in na fito zan yi godiya, dole sai na fara sako shi a matsayinsa na Buhari. Ko kenan ko? To sannan na biyu, a kudu dole ku zan fito in gode wa mai gida ɗan Isa, saboda shi ma duk inda ya gani, ko ina nan ko ba na nan, sarki ɗan Isa turo min yake ya ce a bani in sha fiye wota. To me zai hana ni in gode musu? Sun san daraja ta, sun san mutunci na. Kaga dole zan fito in gode wa mutane bin nan. Bayan su ni ban ganya zan gode wa kudu ko arewa ba. Su bin nan ko menene za a ce, na san kuma dama don su ake cewa ana ciniki na, to ni sanata ba su yi ciniki na ba.
Godiya kuma dole zan musu. Na sani ban sani ba, turo min suke da kuɗi. Kayan kuwa dole kuma zan mika godiya na saboda ƙaunarka duk duniya ya gama da kai.
To sanata, dai a ƙarshe dai da yawa mutane sun ga Ramadan ya matsa miki a nan jihar Kano kamar yadda ya matsa miki a baya.
Ba yadda na mai da shi ma ni bokitin gidan wanka Ramadan ɗin.
Kamar ya abokin gidan wanka.
Ai Ramadan da yake burki sanata, yanzu ko tattaɓa kunne sun taso sun min maganinsa. Shi kansa ya rabo da ka gani da shi a YouTube muna fafatu da shi. Ai shi ma ya bi. Ya san yanzu ƙarfin ya dawo, jini na ya dawo jikina, saboda haka ba Ramadan ba kayan Ramadan.
To shikenan, za mu saurara kuma za mu ji wani da za a toya a wannan satin a nan jihar Nasarawa, wato Idris Ɓamɓarewa, tunda yanzu yaƙin ya komo nan wannan ɓangare, kuma za mu ga yadda za a fafata wannan wasa sati mai zuwa.
Allah ya kai mu.
Idan an gama wannan wasa na ranar Lahadi, za mu bugo kuma za mu tattauna da ke mu ji me za ki ce akan wasan.
Allah ya mu yare. Kuma sannan ina gaya Maryam ta Mararraba, ku gaya mata kuma na san za ta ji. Sanata ta ce ta shiga tetayinta saboda ruwa ba sa kwando ba. Iyayenta ƙwarai da suka amsa sunan Allah bi. Ita ma kuma na san ta bi, borin kunya take yi. Saboda haka fatan alkhairi masoya, na bar ku lafiya.
To sanata, mun gode, sai an jima.
Aikin da ka fita ka za mu don gagara ba kanan ɗan kiwo. Sabo Jamilu Roja, Jamilu Roja. Sabo Jamilu Roja, Jamilu Roja. Kai da turi mai nama ya kyauta. Bille uban mu fara bare na ba. Bille uban mu fara mai raba kuɗi. Gaishe ku. Daure ka ne kamuna baba kyauta. Ba ka da tsoron ba ɗan tuwa shagon. Yakin kara makako ba falde. Kowa shaka guda ya ƙone. Shagon ma da yi ka ga mani inda ya raka hilin gaba.
Farko wacce muka fara yi sakamakon kuma mun hau ɓangaren harkar media muka ɗan yi baya-baya. To alhamdulillah, yanzu mun koma kan harkokin sana'armu da duk wanda yake so za a yi masa duk a garin da kake za ka iya kira na in Allah ya soya. Da yawa mun haɗu da wasu wanda suka san mu kuma muka haɗu su a garuruwa daban-daban wanda muka je muna wannan aiki na POP. Insha Allah rabi ku biyo ni, ni na naku da Musbahu Kano. In Allah da za ku dinga samun komai irin na ɓangaren harkar POP ko screening ko fenti ko takalma ko shaddodi, ku biyo ni ta wannan lamba in Allah da. Ina kowa fatan alkhairi.
Ara da dogo barka da yaƙi. Maza in gauta ta kama daji. Haba ku dakata barwana na ɗan ta gaya ka tashi in kana tashi.
Ya aka ya za a yi isu?
Kuma ka falka in kana falkawa na ɗan ta gaye dogo.
Allahu akbar.
Yanzu yaƙi ya kai gare ka. Ɗan ta gaya in ya aje kaya sai kai dogo na ɗan ta Gaye mai. Haye maka. Asama wa abu dauta ƙauna Aminu. Ya girka mun da Allah tsoho albarka. Dogo in ya ɗaura hannu. Dogo in ya ɗaura hannu. Haba Muhammadu kusa yana gaida sale gaba. Ale Argungu na koda ta kaɗan sandan Najeriya. Ale Argungu bare na taka. Haba ɗan faɗa na goda taka. Haba ɗan faɗa kai mai siga da bare na ba. Dogo iya ɗaura hannu. A rinka karatu dai da sallah. Kai a rinka karatu dai da sallah. Jama'a mu rinka kwana salati.